Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya muna baiwa da imani, ya kuma karrama mu da zaman lafiya a ƙasarmu, ya kuma ba mu lafiya a cikin jikinmu. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake ɗaya ɗaya, wanda ake bautawa. Na kuma shaida lalle jagoran mu Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne, wanda Allah aiko shi ya zama rahama ga bayi. Tsira da mincin da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya da kyautawa ma dama dare da raini suna gudana. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah, domin ita ce sirrin rayuwa yardaddiya, kuma ita ce jagora ta rayuwa wadda take mai kyau, da ita ce ake samun rahama, a kuma ke samun albarka, ake samun kuma alkhairai. Allah Ubangiji yana cewa da mutanen alƙarya za su imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe masu albarkatai daga sammai da ƙasai. Ya ku taron musulmai, lalle yana daga cikin mafi girman ni'imar Allah ga bayansa shine ya ba su wata tsari na ƙasa wadda suke rayuwa a cikinta da kuma garuruwa waɗanda za su namu ni'ima a cikinsa. Shi ƙasa ni'ima ce daga cikin manyan girmomin ni'imomi, kuma kyauta ce wadda ba a yi ƙaddarta ta da wani dukiya, kuma abu ne wanda ake samunsa a cikin rayuwa. Wannan duk ya zo a cikin littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kamshi. Hakika Allah ta'ala ya haɗa tsakanin son zuciya da kuma son ƙasa, son rai da son ƙasa da al'amura waɗanda suke na ci gaba. Allah ta'ala na cewa, suna cewa me yasa ba za mu yaƙi saboda neman yardar Allah ba bayan an fitar da mu daga garuruwan mu da 'ya'yanmu, kamar yadda Allah ya haɗa a cikin Alƙur'ani tsakanin addini da kuma ƙasa. Allah ta'ala yake cewa Allah bai hana ku mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba kuma ba su fitar da ku a gidajenku ba. Ku sani ya ku bayin Allah, ku sani ya ku bayin Allah cewa lalle a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin abin da fi kowa ɗaukaka wajen son ƙasa. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam misali ne gare mu, a yayin da aka jarabce shi da barin garinsa, sai ya tsaya a wani waje da ake cewa Hazwara, yana kan dabbarsa yana yi ma Makka magana, yana mai cewa wallahi ke ce mafi son soyuwar ƙasa a gare ni, ita ce mafi soyuwar ƙasar Allah a ga wajen Allah. Inda babancin an fita da daga gare ki ba, wallahi ba zan fita ba. Ibn Majah rawaito na hadisi. Hakika Allah ta'ala ya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabinsa alƙawali cewa zai mai da shi zuwa gare ta, yana mai faɗi a cikin littafinsa cewa lalle ubangijin da ya farlanta maka alƙur'ani zai mai da kai zuwa ga wannan matsayin. Abdullahi dan Abbas Allah ƙara masa da yana cewa ai ma'ana zuwa Makka. Imam al-Bukhari rawaito na hadisi. Da wannan ne za a sani ya ku bayin Allah cewa son ƙasa wani abu ne wanda yake mai girma a cikin zuciya, don haka tana sa ɗan adam yana samun natsuwa da kwanciyar hankali da garinsa, kuma ya koma zuwa cikinsa idan ya tafi gari ya bar garin nasa. Ya ku taron muminai, yana daga cikin abubuwa na shari'a da suke nuna mana son ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya zauna garin Madina ya kira ya roki ubangijinsa cewa ya azurta shi da sonta. Don haka son Makka fitra ce, domin ita ce garinsa, amma son Madina kuma shi wannan wani kyauta ce ta Allah gare shi. Ya zo sai haini daga hadis Aisha Allah kara mata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Ubangiji ka sanya mana soyuwar Madina kamar yadda muke son Makka ko sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a da albarka a cikinta da abin da ke cikinta na arziki, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ma Makka addu'a. Hakanan Allah ya amsa masa addu'arsa, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fito daga Madina zuwa ga yaƙi ko wani abu makamacin wannan, yana samun ruwa a cikin zuciyarsa. Kai ya zo hadisa Anas dan Malik Allah ƙara masa da yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya baro yayi tafiya yana ganin gidajen Madina, sai ya tsaye da dabbarsa yana sauri da ita, idan kuma dabba ce sai ya motsa ta saboda son ya shiga Madina.
Imam al-Bukhari to na hadisi. Ibn Hajar, Allah kara masa rahama, yana cewa a cikin wannan akwai nuni akan falalar Madina da kuma shari'ar ta nuna mana mu so kasashenmu da kuma bukatu mu zuwa garinmu. Hafiz Mutanabbi yana cewa yana da bayani daga cikin ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa manzan Allah ya kasance yana son Aisha, ya kasance yana son Aisha, yana son babanta, yana son Usama, yana son Al-Hasan da Hussein, yana son zuma da zaƙi, yana son dutsen Uhudu, kuma yana son ƙasarsa.
وأمر النبي
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga mutane.
وأمر النبي
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mutane da su dinga gaggawa komawa ƙasarsu yayin da suka gama tafiyarsu da bukatunsu.
الناس انقضاء أسفارهم
Ya zo a hadisi Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kun ɗayan ku ya gama bukatarsa da garin da ya tafi, to ya gaggauta koma zuwa ga iyalinsa.
فإذا قضى
Imam al-Bukhari, Muslim suka tona hadisi. Ya ku mutane,
إذا كان حب الوطن
idan har son ƙasa yana daga cikin abin da aka sanya ma zukata son sa, kuma ka fitirta da bawa da zukata a kai, to yaya lamarin idan ya zama zuciya tana da alaka da wannan gari mai albarka wanda Allah ta'ala ya zaɓa mana shi, ya zama wajen saukar wahayi ne da Alƙur'ani, kuma ya girmama shi da ɗakin Allah mai alfarma, sai zama alƙibla ce ta musulmai da wajen ne na ilimi da kuma samun imani. Allah ya yi baiwa ga wannan ƙasa mai albarka saboda tauhidin Allah ta'ala da tauhidin Allah gare shi da haɗa kalmar al'umma da girmama saffin al'umma da kuma jagororin musulmai baki ɗaya wajen gyara. Allah ya sanya mu wannan gari zaman lafiya da aminci, ya buɗa masa hanyoyin arziki da kuma ni'imomi da yawa. Ba kwa gani ne Allah ta'ala ya sanya Annabi Ibrahima ya sa yayi addu'a da Allah ya ba mu Makka yalwa arziki da kwanciyar hankali? Ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan gari ya zama amintacce, kuma ka sanya wannan gari ya zama mai arziki na 'ya'yan itaciya. Allah ya ku bayin Allah, Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafin Allah da sunna, ya amfani da mu da abin da ke cikin su na ayoyi da hikima. Ina faɗa abin da kuke ji, ina neman muku gafara Allah, ku nemi gafara sa, lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah, salati taslimi su tabbata ga manzon Allah, Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi tafarkinsa.
نبينا محمد أما بعد.
Bayan haka, ya ku taron musulmai, yayin da son ƙasa ya zama al'amari ne wanda Allah gina ɗan adam a kansa, kuma shari'a ta da shi, kuma ya zama akwai buƙatuwar kallon wannan abin da kyau, sai ya zama shari'a ta ɗora mana su haƙoƙa da wasu wajibuba saboda kula da addini da duniya.
أيها المسلمون، ولما كان مرعيا، أول تلك الحقوق
Farkon waɗannan haƙoƙa da wanda fi kowane a cikinsu shine tunatar da mutane muhimmancin godiya ga Allah akan ni'imomin ƙasa da ya muna. Don haka da godiyar Allah ne wannan ƙasashen suke dawwama. Allah ta'ala na cewa yayin da ubangijin ku ya muku umarni da cewa in kuka gode masa zai ƙara muku, in kuka kafirce kuma lalle haƙiƙa azabar Allah mai tsanani ce.
ثانيها التأكيد على
Abu na biyu shine tabbatar da shar'anta son ƙasa da aka yi muna da kuma ba ta kariya, musamman wannan gari mai albarka, domin gari ne na alƙiblar musulmi, waje ne kuma na samu alƙiblarsu.
لأنها ومهوى عنها
Don haka ba da kariya ga wannan gari to kariya ce ga abin da ke mai tsarki. Amincinta amincin musulmai ne, da kwanciyar hankalinta zaman lafiya ne na musulmai baki ɗaya. Allah ta'ala na cewa Allah ya sanya wannan Ka'aba ɗin, ɗaki mai alfarma, ta zama wajen tsayuwa ga mutane.
ثالثها ترسيخ
Na uku, sanya ma mutane biyayya da kuma sanya ma mutane abin da ya zama da'a da biyayya ga shugabanni da kuma lazimtar jama'a.
ولزوم الجماعة.
Allah ta'ala na cewa ya kun sun ce masu imani, ku ji da'a ga Allah da manzansa da kuma shugabanninku.
Lalle ya tabbata a wajen Ahlus sunna, kuma an sani cewa wajibi ne a addinin musulunci cewa babu addini sai tare da jama'a, babu jama'a sai da kuma shugabanni, babu shugabanci sai da da'a da biyayya. Ya zo daga hadis Ubada bin Samit, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya zo daga hadis Ubada bin Samit, Allah ƙara masa yadda, yana lalle ya ce mun yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan ji da da'a a sauƙi da tsanani da yalwa da abin ƙi, kuma muka yi alƙawarin ba za mu cire shugabanninmu akan tsari ba. Imam al-Bukhari ya tona hadisi. Abu na huɗu, wasiya da lizimtar malamai, wasiya daga lizimtar malamai ma'abota tsoron Allah, ma'amala da su da sauraron ra'ayukansu shine zai kawo mana miƙewa cikin ra'ayinmu da tabbatar da kuma maslahohi da tunkuɗe barna da tunkuɗe barnar masu shubuha da ƙaryar masu ƙarya munafukai. Allah ta'ala na cewa da sun mai da al'amarin zuwa ga Allah da kuma manzan Allah da kuma jagororinsu, to da sun san abin da suke istinbadi a cikinsa. Ya ku taron musulmai, yana daga cikin mafi girman musiba da bala'i da kuma musibar ta shine rasa malamai, malamai na Allah, rasuwar malamai na Allah masu ɗauke da shari'a ta Allah. Lalle an jarabci al'ummar musulunci, lalle haƙiƙa an jarabci al'ummar musulunci da mutuwar babban malami a cikin wannan malamai masu tsoron Allah, ɗaya daga cikin kuma jagorori masu addinin Allah, mai kira zuwa ga addinin Allah akan ilimi da basira, wanda ya jihadi wajen ɗaukar gaskiya da shari'a, shine muftil am na wannan ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, malami mai daraja mai girma Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi Ali Sheikh, wanda ya tafi da rayuwarsa baki ɗaya wajen hidima ga addini, wanda ya tafi da rayuwarsa wajen hidima ga addini da kuma ilimi da ƙasa. Lallai rashinsa musiba ce mai tsanani mai raɗaɗi, kuma bala'i ne wanda ya sauka ga al'ummar musulunci. Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya lulluɓe shi da yalwar rahamarsa, ya sanya shi aljannarsa mai yalwa. Allah kuma ya dawo da shi matsayin manyan mutanen kirki tare da annabawa da manzanni da salihan bayi. Allah ta'ala gafarta masa, Allah ka gafarta masa, kuma ka mai sakayya da abin da ya gabatar musulmi. Allah ka canza ma musulmai da rashin sa da alkhairi. Yana daga cikin abin da zai rage raɗaɗin wannan bala'i ɗin, Allah ta'ala ya sanya ma wannan gari, ya kuma sanya mata malamai masu tsoron Allah da masu basira, fuqaha, musamman malaman wannan gari mai albarka wanda suke ɗauke da risala ta manzanci ta musulunci, suna kira zuwa ga addinin Allah akan basira da ilimi. Allah ka yi albarka a rayuwarsu kuma ka ɗaura su akan hanya ta gaskiya, sannan kuma Allah ka dawo da su akan daidai, akan abin da ke mai kyau. Ya ku mutane, abu na biyar da suke wajibi na haƙƙi, girmama abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da wayewa ta zamani da wayewa zamantakewa wajen kare mutuncin addini da kuma mutane akan mummuna aƙida da abubuwan da suke ba su da kyau da jama'a waɗanda suke ba daidai akan lamarinsu ba, waɗanda suke ɗauke da abin da yake ba daidai ba, da kuma tunkuɗe abin da yake kawo shubuha da abin da ke ba mai kyau ba da lalata zamantakewar mutane. Ku sani ya ku bayan Allah cewa lallai abin da yake mai kyau a cikin al'umma baya tabbatuwa sai ga kula da ilimi da kuma abin da ya shafi wahayi wajen kare zukata daga shubuha da sha'awa da kiyaye hankula daga irin wannan miyagun tunani din da kare gangar jiki da miyagun ƙwayoyi na shaye-shaye, saboda mutane zama cewa an kare su daga dukkanin abin da zai zama cewa wani na ƙoƙarin ya lalata tsarin rayuwarsu da zaman lafiyarsu. Abu na shida, kwaɗaitar da mutane wajen kula da tsari na ƙasa da dokokin ƙasar da kula da abin da ya shafi ƙasar da abubuwa da suke masu tsada a rayuwar ƙasar da kula da abin da zai tabbatar da wannan tsarin da suke da shi Da vision vision na kowace ƙasa, musamman a kowane bigire. Da haka ɗan ƙasa na gari ba kawai kalmomi ba ne za a dinga maimaita su kamar national anthem ba, ko kuma wasu tutoci za a dinga ɗagawa ba. A'a, ikhlasi ne da kuma bibiya da miƙa wuya ga shugabanni da abubuwan da suka shafi addini da kuma ɗabi'u masu kyau wanda za su kai zuwa ga ɗan adam zuwa ga abubuwa masu kyau waɗanda za su ɗaga darajar ƙasarsa da kuma kula da zaman lafiyarsu. Da ku tsoron Allah ya ku bayin Allah. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Ku zama masu gina ƙasarku, mafi alkhairi masu gina ƙasarku, ku ba da kariya kuma. Don haka za ku samu rabauta a ƙasarku, ku kuma samu rabauta a lahirarku, kuma ku samu yardar Ubangiji ya ku bayin Allah. Da wannan ne yake cewa ku yi salati taslimi ga wannan shirin bawan nan haske ga bayi kamar da Ubangiji umarce ku. Shi ne mai sauƙi a cikin maganarsa. Allah ta'ala yana cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya kuna suka ce masu imani, ku yi salati taslimi ga manzon tsira. Allah ƙara salati da albarka ga manzo wanda yake amintacce da kuma iyalansa da matansa uwayen muminai. Allah ka da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu da sahabbansa kuma baki ɗaya da tabi'ai da wanda suka fi tafarkin gaskiya da kyautawa har zuwa kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka da kyautawarka ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ya Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka tsare mutuncin addini. Ka sanya wannan gari ya zama amintacce da kwanciyar hankali da sauran garuruwa na musulmai. Ya Ubangijin talikai, Allah karfafi jagororinmu da masu kula da al'amarinmu, Khadimul Haramain Sharifain Sarki Salman da yarimansa amintacce Muhammad dan Salman. Allah ka datar da su da mataimakansu ga abin da yake maslaha ga gari da kuma bayi da ɗaukaka da zaman lafiya da kwanciyar hankalin musulmai. Ka tsare wannan gari, aƙidarta da kwanciyar hankalinta da zaman lafiyarta da jagorancinta da malamanta da kuma sojojinta. Ka haɗa kalmominsu da zaman lafiya. Ka sanya wannan gari zama amintacce har zuwa ta kiyama. Allah ka yaye damuwar masu damuwa. Allah ka yaye damuwar masu damuwa. Ka yaye bakin ciki masu bakin ciki. Ka biya ba su wanda ake bi bashi ya Allah. Ka warkar da marasa lafiyar mu da marasa lafiyar musulmai. Ka yi rahama ya Allah ga mamatanmu da ya Allah ka yi rahama ga mamatanmu da mamatan musulmai dan rahamar ka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka taimaki ƴan uwanmu da suke Falasɗin masu rauni. Allah ka taimaki ƴan uwanmu masu rauni a Falasɗin. Allah ka taimaki ƴan uwan masu rauni a Falasɗin. Allah ka warkar da marasa lafiyansu, ka ba da lafiya ga wanda aka marauni, ka ciyar da mayunwatansu. Allah mayunwatansu ka kosar da su, ka tsare jininsu. Allah ka haɗa zukatansu, ka sanya su mafita ga dukkanin baƙin ciki. Allah duk kunci da suke ciki Allah ka masa mafita gare shi, duk wani bala'i ka ba su lafiya gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.